Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ci gaba da ɗaukan wani sabon salo. Insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku gangamin taron maulidin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gabatar a fadar Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya, Sheikh Dr. Ƙaribillah Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya gabatar da karatun maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda karatu ne wanda ya ja hankalin al'umma gaba ɗaya, duba da yacce aka gudanar da wannan karatun maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin tsari da cikin nutsuwa, tare da yin karatu na ilimi wanda zai amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya. A yi ƙoƙari a daure a saurari wannan karatu tun daga farko har ƙarshe, saboda ilimi da aka zuba na abubuwan da da yawa al'umma ba su sani ba game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Karatu ya ɗau hankali kuma karatu ya ƙayatar sosai. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wannan gangami na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama na jihar Kano na daren haihuwa insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wata guda suna kai kuka daga abin da yake rashin lafiyarsa da kuma kai ƙararsa.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي أسسته لمعاصر سلب الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم 9 أشهر قمرية.
Lokacin da watanni guda 9 suka cika na samun cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lissafin wato lissafin kamariya ba na shamsiyya ba.
وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه.
Lokaci ya yanzunta ga zamani ya yayi tsatsarsa ga burasa.
حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
To a wannan dare sai wato daga cikin 'yan fadan nan ma'abota fada mai tsarki suka halarci mahaifiyarsa Nana Amina, irin su Sayyidatina Asiya da Sayyidatina Maryamu da kuma mataye ma'abota tsarki a gurin Ubangiji.
وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه.
A nan ne sai ta haife manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan waɗannan manya-manyan mataye ma'abota albarka irin su Nana Maryamu, irin su Nana wato Asiyatu, su ne suka zo suka tar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta haife shi halin kasancewarsa haske, fuskar sa na ƙyalƙyali da haske. Wa muhayyan ka shamsi minka mudi'un asfarat anhu laylatun gharra'u. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. يوم بشر الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. بشر الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء.
الله. ومحيا كالشمس منك مضيء.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo duniya da fuska mai haske kamar rana, mai ƙyalƙyali da gare ka.
أسفرت عنه ليلة غراء.
Wadda dare mai tsananin haske yake yayewa gabarin duhunsa. Da ya tashi bayyana, fuskar nan na bayyana sai ta haska dukkan wani duhun da yake cikin dare.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور
Saboda haske ya riga ya bayyana. In haske ya zo duhu kaucewa yake. Daren maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kasance farin ciki ga addini, farin ciki ga addini ko kwarjini ga addini.
يوم نالت بوضع ابنة وهب.
Lailatun daren maulidi ne, maulidun abin haihuwa ne, kana fi tsari kufri wa balun, wanda ya zama bala'i a cikin ɗalin nan na kafirci, wa ba'u kuma annoba alaihim ga mabuta kafirci. Yau manalat bi wadhi ibnatu wahabin, a ran da Aminatu Wahab ta samu da haife manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta samu min faharin na alfarace alfarace ma lam tanalhu nisa'u, abin da mataye ba su iya samun sa ba.
ما لم وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
Wa ta qaumaha ta zo wa Nana Amina, ta zo wa mutanen ta Quraysh da abin da yake mafifici daga abin da Nana Maryamu ta zo mutanen ta da shi.
مولد كان منه في طارئ الكفر وبال عليهم ووباء.
Wanda abin haifa ne wanda ya zama bala'i ne a cikin ɗaliyin kafirci, sannan musiba ce ga kafirai da ma'abota kafirci.
وتولت بشر الحواتف أن قد ولد المصطفى وحق الحناء.
A ran nan ne albashirce albashirce na muryoyi waɗanda ake jin muryoyin nan da ba a ganin mai yinsu suka dinga bibiyar juna. Me suke cewa? An qad wulida Mustafa, lalle an haifa abin zaɓin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa haqqal hana'u, farin ciki ya tabbata ga kowa.
الله. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذوي رواية وروية.
Haza ka fahimci wannan, lallai malamai ma'abota ilimi da kuma shugabanci sun ga kyan miƙewa tsaye lokacin da ake ambatan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai ma'abota ilimi da kuma hankali sun ga kyan haka.
وطوبى لمن كان تعليمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
Farin ciki ya tabbata ga wanda ya zama sanda ake ambatan haihuwar nan tasa, ya zama wani farin miƙewarsa shine wato girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan miƙewa miƙewa ce ta ban girma ga kuma neman albarka. Shi ko ban girma ba bambanci tsakanin wanda yake a gabanka yanzu yana numfashi yana kallon ka kana kallon sa ka girmama shi, da kuma wanda ma ya rayu ya wuce kafin kai shekara ɗaruruwa, inda Allah ya ba shi girman nan akwai buƙatar ka girmama shi, ko ka gan shi ko ba gan shi ba. Yanzu ina so Imam Malik sun koma ga rahama Allah, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbalin, irin su Abdul Qadir, irin su Abu Hasan Shaduli, su Ahmad Tijani, irin su. Mun zamani da su, amma muna girmama su, balle shugaban halitta. Saboda haka girmamawa duk abin da zaka yi akan da zaka girmama ba sai wanda kai zamani da shi ba. Muddin Allah ya bashi abin da za a girmama shi akai, ya cancanci a girmama shi. Ballantana kuma wannan ka girmama shi ka girmama Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wato a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim duka sun yi ittifaqi sun haɗu a kansa, akwai sayyidina Sa'adu dan Mu'adh, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan bawan Allah ya taɓa fitowa ya gabato ga manzon Allah a zaune, ga kun zaman sahabbansa a zaune, duk suna zaune, yana dosuwa sai manzon Allah yake cewa da su, qumu ila sayyidikum, ku tashi ku miƙe wa shugabanku, ku shige ku miƙe wa shugabanku. Shi shugaban Ausu da Khazraj ne, shugaban mutanen Madina ne, amma ga manzon Allah na ce a miƙe dan a girmama shi. To idan har Annabi alaihi salatu wasallam zai ce ga wani mutum ya zo wuri a miƙe a girmama shi, ya kuma shi kansa Annabi alaihi salatu wasallam din shine fi cancantar a tashi a miƙe dan girmamawa dan neman albarka gare shi. Kuma hakan ta faru, shi kansa ya ce a miƙe wa sahabinsa, ya zama kasa miƙe masa shi kuma. Kuma wato wata rana akwai daga cikin bamba da nasu na Hassan dan Sabitu, shi ma yana cikin majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai ga manzon Allah ya jarfafo ya taho, kowa yana zaune, sai kawai aka ga ya miƙe tsaye. Yana miƙewa tsaye, zama shi ya miƙe, waɗansu ba'azin sabon suka miƙe, wasu kuma ba su miƙe ba. To akan wannan abin da ya faru sai yake cewa qiyami lil kirami alayya fardun wa tarkul fardi ma hu mustaqim. Ni miƙe dan girmama abota girma abu ne wanda yake wajibi a kaina, ni kuma in bar abin da yake na wajibi a kaina ba zan iya ba. Ba abu ne madaidaici a kaina in ga abin da yake na wato wajibi na in miƙe in girmama wani ma'abocin girma in kasa wannan, ba zan iya wannan abin ba. Yake cewa ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadal jamal wala yaqum. Na cika da mamaki wanda yake da hankali da fahimta ya ga wannan jamalin na manzon Allah ya doso, amma ya kasa miƙewa don girmama shi.
Subhanallah.
Saboda haka ya miƙe, duk sahabbai suka miƙe, manzon Allah ya ce da su ku zauna ba. Yayi da sunna ta ƙiririya, ya tabbatar da cewa miƙewa don girmama shi abu ne wanda yake a cikin sunnarsa alaihi salatu wasalam. Saboda haka yanzu za a ambaci yadda manzon Allah ya faɗo filin duniya. Mu kuma za mu ɗauka cewa dan ban girma da mutuntawa da neman albarkarsa, kamar misalin yanzu yake sauka a duniya din, kuma za mu miƙe don mu girmama shi, kuma mu nemi albarkacinsa alaihi salatu wassalam. Eh, to sai mu miƙe.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود لا الذي حصصته بمحاسن سلب الكليم.
سلام الكريم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يده على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a doron ƙasa yana mai ajiye tafukansa guda biyu a ƙasa, yana mai ɗaga kansa zuwa sama, yana mai nuni zuwa ɗaga kan nan nasa da ya zuwa sama, yana nuni zuwa ɗaukar darajarsa da Allah ya yi zuwa sama maɗaukakiya da kuma shugabancin da Allah ya bashi.
موميا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه.
Ina mai nuni da wannan ɗauke nasa da ya zuwa sama, zuwa shugabancinsa da kuma girmansa.
ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية.
Yana mai yin nuni zuwa girman darajarsa da Allah ya ɗauka ta akan dukkanin talikai baki ɗaya.
وأنه حبيب الذي استفى الذي حسنت تباؤه وسجاياه.
Ina nuni da cewa shi ne masoyin Allah wanda ɗabi'o'insa da tadodinsa ya zama sun kyautata.
ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية.
Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kirawo Abdul Muttalib lokacin da yana dawafi a ɗakin Allah.
فقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sayyidina wato shi Abdul Muttalib din sai ya gabato zuwa gare shi da sauri, ya duba zuwa gare shi, ya isa matuƙa daga irin farin cikin ganinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وجعله الكعبة الزهراء وقام يدعو بخلوص النية.
Kakansa ya ɗauke shi ya shigar da shi zuwa Ka'aba mai haske, ya dinga ɗawafi da shi a cikin niyya tsarkakkiya.
واشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه.
Yana godiya ga Allah bisa ga abin da Allah ya baiwa da shi a gare shi kuma ya bashi.
ولد صلى الله عليه وسلم نزيفا مختونا مقد أسرت به القدرة الإلهية.
An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana abin tsaftacewa daga dukkanin dauɗa, abin yi wa sha, abin da ake ce masa kaciya, abin yankewa cibiya da hanyar nan na ƙudurar Ubangiji.
طيبا دخيلا دهينا مختونا بحال الإناء عينا.
An haife shi ɗayyiban, abin shafawa turare, dahinan, abin shafawa wato mai, makuhulatan bi kuhulil inayati ainahu, an kwallace idan nan nasa da kullun nan na inayar Ubangiji, wato shi da ƙwallon sa ya faɗo, Allah ne ya kwallace a babansa.
الله أكبر. وقيل احسنه جده عبد المطلب على سبع ليالي سويا.
An ce kakansa Abdul Muttalibi ya ƙarasa yin sha gare shi bayan kwanaki madaidaita guda 7.
وأولمه وأنعمه وسماه محمدا وأكرم مثواه.
Yayi walima saboda murnar abin da Allah ya bashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kirawo walima jafala, aka kira kowa da kowa, sannan ya ciyar da mutane abinci, ya ambace shi Muhammadu, ya kuma girmama ko masa sallallahu alaihi wasallam.
يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا طه الذي خسسته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا اللهم صل وسلم وبارك عليه. Duk da wannan wato abin da kakansa Abdul Muttalib ya masa, Kuma ya inganta shi ma kansa alaihi salatu wasalam bayan risala ta sauka, shi ma ya sake tana rago aka kawo masa a ran Litinin munasabar ranar haihuwar tasa, ya sake yanka ragon sunansa da kansa dan itirami, wato da kiyaye alfarmar ranar haihuwarsa. Ita na da wannan rana aka masa ya yanka da kansa, an masa kuma ya sake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sunna ce kyakkyawa irin abin da musulmi suke a ko'ina. In aka ce ranar maulidinsa ta yi, kaga musulmi suna yanka raguna, suna yanka shanu, ana tuna farin ciki, ana ciyar da al'umma. Wannan abin da ake yana faranta manzon Allah, yana faranta manzon Allah, yana faranta Ubangiji subhanahu wataala. Aiki ne kyakkyawa. Eh, sai mu zauna. Bismillah.
وظهر عند ولادته خرائق وغرائب خيلية.
A nan kuma wannan kamar fasali ne wanda za a yi mana bayanin abubuwan da suke faruwa, wato wanda suke kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala, irin abubuwa da suka faru na keta al'ada, abin da duniya ba ta saba gani ba. A daren haihuwarsa alaihi salatu wasalam, Allah ya dinga keta al'adu wanda hankali bai san su ba, aka dinga ganin su. Don me? Don Allah ya nuna cewa duniya za ta yi babban bako, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shi yake nuna cewa a haɗu a yi wani abu na farin ciki don bayyana godiya Allah da farin ciki da bayanin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Tunda idan wato ka tara jama'a, ka ciyar da su abinci, ka faranta musu, ka haskaka majalisi da fitulu, an yi shi huɗu kyawawa, duk abin da kai akan wannan janibin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya riga ka. Duk wanda zai yi wani abu aka nuna farin cikinsa da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi ne dan kwaikwayo da Ubangiji, dan Allah ya riga kowa. To za mu ji abubuwan da kai daga jin su ka san ba wanda yake so, Allah ne da kansa ya waɗannan abubuwa. To duk waɗannan sun faru, ana kiran su wato irhasat, irhasi, wani abin da yake mai keta al'ada wanda ya faru ga Annabi kafin an tabbata a kansa.
وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية.
Eh, an dinga ganin abubuwa masu keta al'ada, baƙin abubuwa na gaibu lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إرحاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه.
Duk wannan ya faru don sanarwa ga annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayanin cewa shi ne abin zaɓin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne abin keɓancinsa.
وزينت السماء حفظا ورد عنها المردة وذوي النفوس الشيطانية.
Aka ƙara wa sama wato kariya, wato abin da ake bata na tsaro, an ƙara mata tsaro akan tsaro. Aka kawar da dukkanin rawuka kangararru na shaidanu.
ورجمت نجوم النيران كل رجل في حال مرقاه.
Aka dinga wato kore dukkanin wani shaidani mai zuwa sata ji, da taurari na wuta suna ƙone shi a halin hawansa.
وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم أنجم الزهرية.
Tauraruwan nan ta Zuhara ta kusanto ta yi ƙasa-ƙasa zuwa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren haihuwarsa. Tauraruwar Zuhara ta fi kowace tauraruwa girma. A haka a cikin taurari ta fi kowace tauraro girma. Amma kuma a ran nan sai Allah ya sake cewa ta yi ƙar, ta zama rindimemiya, kamar misalin mutum ya miƙa hannu ya ɗauke ta. To duk wannan me yake nunawa? Allah subhanahu wataala yana keta al'adar duniya wanda ba saba gani ba ana ganin sa. Eh.
واستنارت بنورها وهذا الحرم ورباه.
Wato dukkanin abin da yake na kwarin harami da kuma tudunsa suka dinga haskaka da hasken surayya. Ya zama surayya a nan ita ce kamar rana ta zo ta haske kwarin Maka baki ɗaya.
وخرج معه صلى الله عليه وسلم نور أضاءت له قصور الشام القيصرية.
Duk wayannan abubuwa kamar da muka faɗa, Allah ne subhanahu wataala yake a masa da kansa. Tunda wa yake da ikon da zai sauko da surayya? Eh? Zuhara a ce ta yo ƙasa, taurari su yo ƙasa, a kori shaidanu, a hana su sata ji. Wa yake da ikon da zai wannan a duniya? Sai mai sai masu shi ne Allah subhanahu wataala. Me yasa yake wannan?
Don nuna girman alƙadarin wanda ake haifa a wannan daren. Shine a kullum masana suke cewa wato la ya'rifu qadar al-maulidi illa man arafa al-mauluda. Ba wanda ya san darajar wato shi wato maulidin da ake yi sai wanda ya san darajar wanda ake maulidin. Kaga Allah subhanahu wataala da yake shi fa kowa sanin darajar manzon Allah din, sai yake yin abin da dan adam har abada ba zai iya yi akan annabi din ba. Shi ya fi kowa sanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zama da kansa yake abubuwan da yake nake ta'ada da wani dan adam bai sai wannan abun ba. Dan adam ne a duniya zai yi wannan abin da ake faɗa, taurari sauko ƙasa, a hana mala'i, a hana aljannu kai kawo masu sata ji, a sa haske tun daga Makka har zuwa ƙasar Sham ya dinga walƙawa. Dan adam ne zai wannan abu. Shi kaɗai yake abinsa, saboda haka shi ya san darajar wanda ya kawo. Saboda haka yake abin da in ma ka ce za ka wani abin maulidin nasa na nuna farin cikin ka, ba kai suka irin abin da ya ba.
وخرج معه نور، وخرج معه صلى الله عليه وسلم نور أضاءت له قصور الإسلام القيصرية.
Wani haske ya fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wani haske sai da ya dinga haska katangogi da suke ƙasar Sham da sarki Kaisaru.
فرآها من بإله مكة داره ومغناه.
Ya zama wanda yake gidansa yana cikin kwarran nan na Makka ya dinga ganin katangar Sham, tsakanin Sham da kuma Makka a Ummul Qura kilomita dubbai ne, amma ya zama wani hasken ya haska duk wanda yake cikin Makka yana ganin abin da ake a ƙasar Sham.
وانصدى إيوان كسرى بالمدائن الكسروية.
Sauran benen sarki Kisra Anusharwana ya tsatsage.
الذي رفع أنوشروان سمكه وسواه.
Wanda sarki Anusharwana Kisra ya ɗaukaka tudunsa da kuma tsayinsa.
وسقط 24 من شرافته العلوية.
14 na daga wato al'amudansa suka faɗo ƙar suka rugurguje suka yi ƙasa.
وكسر سرير ملك كسرى لحول ما أصابه وأراه.
Aka karya gadon mulkin sarkin Kisra don tsoron abin da ya same shi kuma ya tsare ta shi.
وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية.
Aka bice wutan nan da ake bauta mata a ƙasar Farisa, ƙasar Iran kenan. Can a wannan lokaci suna yin bautar ƙasa, bautar wuta ne. To akwai wutar da haka Allah ya ta a wannan guri. Komai rani, komai damuna ba ta mutuwa. Saboda haka suka ce shedan ya ƙawata musu cewa ai tun da za a ci ga wata wutar da ruwa baya kashe ta, sanyi baya kashe ta, kuma ba ta mutuwa. Wannan wutar ya cancanta wato a ce abin bautawa ce. Suka dinga bauta mata. Saboda haka sai aka waye gari a daren haihuwar shi alaihi salatu wasalam, Allah ya bice wannan wuta, ba ƙara ganin ta ba. Saboda me? Wanda yake hana bauta wannan Allah ya bayyana.
بطلوع بدره المنير وإشراق محياه.
Saboda hudowar wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haske haskakawar maganansa.
وقابت بحيرة ساوة وكانت بين خمدان وقم من بلاد العجمية.
Sannan ƙoramar nan ta garin Sawata ita ma ta kafe, ta kasance tana tsakanin Hamdana da Qum daga cikin ƙasashe na ƙasashen baibayi.
وجفت إذ كف واكف موجها السجاج هنادي حاتيك المياه.
Ya zama ta bushe ƙaraf lokacin da wato abin da yake na mai kunzun kunzun ruwan da yake cikinta ya zama ya bushe ya kau.
وفاض وادي السماوات وحن فاضة في فلاة وبرية.
Kuma ƙoramar nan ta Wadi Samawata ita kuma ta dinga kwarara, nan kuma guri ne wanda ba a taɓa sanin wani ruwa ɗarsu ɗaya a wannan gurin ba. A wannan dare Allah sai ya fito da ƙorama, ruwa ta dinga gudana ta kaiwa tana kawo a wannan guri.
لم يكن بها من قبل ما ينفع للظمآن لها.
Wanda kafin wannan lokaci babu wani ɗarsa ruwa da yake dansasa makoshin ma'abocin kishirwa.
وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالإراس المكية.
Wurin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a wannan guri sananne da ake kira wato a cikin farfajiyar Makka, inda aka haife shi nan yana nan wato a nan gabas da harami. In ka fito daga wajen da ake yin Safa da Marwa, to wannan ƙofa za ta kai ita ce ƙofar babu Bani Shebata. In ka fita ba za ta tsaya da kai ko ina wasu gidan da aka haife shi. Yanzu gidan da sun bar shi an mai da shi library.
Amma kuma yanzu babu shi, babu gidan yanzu. Alhamdulillah dai mun da gidan. Ana zuwa da aka shiga, akwai wanda har sun san daidai gurin da ma aka haifo shi din, daidai gurin. Duk da an rushe ginin gidan an sake ya zama library, amma ainihin dai gurin a misalin bai wuce faɗin kamar faɗin shi faɗin nan ba. Ana iya gane gurin, mun shiga da waɗanda suka san gurin, sun nuna mana gurin. To wannan guri ne, wato shi ne buga haske ta farko, fitar albarka ta farko. Har alƙiyama wannan gurin ba zai gushe na haske ba. Ko me aka yi, ko me aka baje, ko me aka baje, wannan gurin dai yana nan da wannan hasken nasa. Malai masana tarihi irin su Ibn Battuta, wato sarkin da ya wace duniya, yana bayanin cewa a irin abin da Allah ya masa yawa da shi a yawace yawacin da yake, ya halarci Makka, wanda sai ya dace da cewa a wannan rana, a ran maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokaci ya zama sai ya ga an buɗe ƙofar gidan. Idan ran maulidi yayi, al'adar mutanen Makka ana buɗe wannan gida, kowa ya zo ya dinga shiga, mutane su dinga shiga suna birgima a inda aka haifa Annabi alaihi salatu wasallam. Za a bar wannan gida a buɗe tsawon yinin gaba ki ɗaya. Ina cin al'adar da mutanen Makka suka riƙe ta wannan lokaci. Kuma ita kuma Ka'aba sai a buɗe ƙofarta. In dai an ce ran haihuwa ce, wannan ba sai wani da wani ba. Kowaye in ka zo za a bar ta buɗe ka shiga, saboda taya murna da cewa yau aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ada ce sananniya a gurin mutanen Makka a wannan lokacin, shekara misalin kamar 500 baya. To kuma abubuwa suna cancanjawa, suna cancanjawa, har suka zo yadda muke ganin su a yanzu.
والبلد الحرام الذي لا يعضد شجره ولا يختلى خلاه.
A wanda da abu ne na alfarma, ba wanda zai shiga wannan ɗaki, wannan gidan haihuwar tasa, sai wanda sai dai a maka alfarma. In ka kai a maka, sai a maka, sai ka shiga. Ɗakin ma ba mai shiga sai ma wuta alfarma kamar da ake a yanzu. Amma a ran haihuwar manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗakin abu da ke na kowa ne, kowa ma ya zo shiga.
والبلد الحرام الذي لا يعضد شجره ولا يختلى خلاه.
Saboda haka an daɗe fa ana maulidi. An daɗe ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wanda yake, wato zan zo a gaba zan bayanin amma za ku ga sama da shekara 1100 ake haɗu a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda Allah ya jarabe shi da musibar kin maulidi, to fa ya haɗu da bala'i. Ya ɗora kansa bala'in da ba gaira ba dalili. Wanda yake da musibar kin maulidi da baƙin ciki da shi, to wallahi ba za a ji na maulidi ba. Sai ƙashinsa ya riɓe, ya yi fari a ƙar ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɓata lokacin ka za ka yi a banza. Ga harkar Allah ya shirya ka dawo kan hanya.
والبلد الحرام الذي لا يعضد شجره ولا يختلى خلاه.
Da gari mai alfarma wanda ba a yankar bishiyarsa ba kuma a ɗaso abin wato ciyawarsa.
وهو في عام ولادته صلى الله عليه وسلم وفي شهرها وفي يومها على أقوال العلماء المروية.
An yi saɓani cikin shekarar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma watanta da kuma ranarta a bisa maganganu ababen ruwaitowa na malamai.
والراجح أنها بعيد فجر يوم الاثنين 12 ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه.
Amma magana mafi rinjaye shine cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan huduwar alfajir ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar da aka yaƙin giwa wanda suka zo rushe ɗakin Allah, wanda Allah ya kiyaye ɗakinsa, ya kiyaye alfarmarsa.
يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي
يا مهودا.
اللهم صل وسلم
وبارك عليه.
وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما ثم أرضعته ثويبة الأسلمية.
Wato farkon wanda ya rubutu akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani malami ne ana kiransa Sayyidina Shehu Umar, wato Muhammad dan Umar al-Waqidi, Muhammad ibn Umar al-Waqidi.
Shi ya fara rubuta littafi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan bawan Allah, wato an haife shi hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shekara da shekara 250. 250. To idan ka cire shekara 250 a irin hijirarsa a yau, saura nawa ta rage? Shekara nawa ne za mu samu? 1150. To tun daga wannan lokacin ake ta rubuce-rubuce akan ta'ayyid da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan sa an samu wanda suka biyo baya irin su Shehu Al-Hafiz Ibn Kathir, shi ma ya rubuta akan littafi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da gudunmawa. Shehu Ahmadu Ibn Hajar Al-Asqalani wanda ya sharhin Sahih Bukhari, shi ma na littafi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 1150 ake wannan abin da ake. Yawan dan tsugurutu ya taso ya ce duk abin nan da ake yanzu ne yau shekara 20 zo da mutane daidai. An daɗe ana samun wilaya, ana samun wilaya, ana samun kusanci da Allah da wannan abin shekara 1000 da wani abu. Musulmi suna samun ni'ima, suna ta samun alkhairi da albarka. Wani ɗan tsugurutu wai yanzu yayi ilimin da ya zo ya koya mutane karatu, yana gaya mana sai abin da ya kamata ga abin da ya kamata.
أربعة صلى الله عليه وسلم أمه أياما ثم أربعة ثويبة الأسلمية.
Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayar da shi ‘yan kwanaki, sannan sai Butul Aslamiya kuma ta ci gaba da shayar da shi.
التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى.
Shi wato a musulunci in mutum zai wa kansa adalci, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi abu ba saboda haka ba za a yi ba, wannan ba hujja ba ne. Ba ka cewa saboda manzon Allah bai yi abu ba ka ce ba za a yi ba. Abinda za ka kafa in aka ce manzon Allah ya hana ai kaza, to shine magana. Annabi ya hana, amma ba annabi bai yi ba. In cewa manzon Allah dan bai yi abu ba za a yi ba, to da yawa abin da za a rusa na daga musuluncin. Manzon Allah ne tara alqur'ani, kirtara shi, zamanin sa ba tara shi ba. Shi wa alayhi salatu wasalamu irin wannan kayan da muke saka ya saka, ba ka sa wannan rigar yanzu. Ya shiga jirgin sama, ba ka shiga jirgin sama, ya shiga mota, ba ka shiga mota. Gidan da kake kwana a cikin irin wannan wancan lokacin ne. Ai manzo Allah sallama wato ba ka ce wai dan biye abu ba za a yi ba, wannan ba hujja ba ne. Sai in ya ce kada a yi abu. To kuma yanzu gaya mana a ina kuma ce kada a yi maulidin, a ina ce kada a yi?
التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم.
Duk hadisan nan tara mana su aka yi zamanin sai na wato Ramhurmuzi aka tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamanin sai bai tara hadisan su, bai ce a tara hadisan sa ba, ya san tara su, wanda ta amfani da su. An tara mana alƙur'ani ma ta amfanuwa da shi, duk ga sunan. Kuma ita sunna wato abu ne manzo Allah ya riga ya gama bayaninta, ya yi bayanin sunna, ya maganar bid'a. Yace man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Haka ya gaya mana ko a cikin hadisin da Muslim ya rawace shi. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Yadda wato yake magana sunna sai ya nuna cewa sunnarsa abu ne buɗaɗɗe, kullum sunnarsa a buɗe take, ba wanda zai rufe maka ya ce ga iyakacin sunna. Kawai abin da zaka ɗauka shine miƙiyasi, shine idan aka ce ga wani abin da yake an yi shi bayansa, to abin nan ya samu majingina cikin Alkur'ani da hadisi ko bai samu ba. In dai ya samu majingina cikin Alkur'ani da hadisi, to wannan sunna ce. In kuma ya zama abin da bai samu fita, bai iya samun majingina cikin Alkur'ani ko hadisi ba, to wannan sai za a ce masa bid'a. To menene ake yi na maulidi wanda bai samu majingina a cikin kitabullahi ba? A haɗu a yi bayanin manzon Allah ɗin, a yabe shi, a faɗi sufofinsa, a faɗi halayensa kyawawa da za a kwaikwaya ta wanda manzon Allah yake so, Allah yake so a kwaikwaye shi, shine mara kyau ɗin. Duk abin da ake a cikin maulidi, abin da Qur'ani ya ce a yi ne. Saboda haka sunna tana ƙofa tana buɗe, Allah bai rufe ƙofar sunna ba. Ya ce tana nan a buɗe in dai ta jingina da kitabullahi da sunnatuhu alayhi salatu wassalam. Bid'a shine abin da aka laluba, aka laluba, aka laluba, aka kasa samu masa mafita. Kuma ina so in gaya wa al'umma a sani wani abu guda ɗaya, wato Yawan inkarin abu, yawan inkari, komai mutum ya ce abu kaza ba kyau, abu kaza, yana nuna kuncin ilimin mutum. Yawan inkari kuncin zuciya, kuncin ƙirji yake nuna. Ai malamai wanda suke sa aka ce musu malaman, da wahala ka musu abin da ba za su kawo maka hujjarsa ba, da wahala. In ka zama komai aka ce abu kaza ba kyau, abu kaza, to ƙirjin naka ne dan guntu, ba shi da faɗi. Amma ka shi wajen malaman a gaya maka. Na'am.
التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى.
Wadda Abu Lahabin yanta ta a sanda ta zo masa da bisharar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأرضعته مع ابنها مسروح وأبي سلمة وخفية.
Take ta shayar da manzon Allah, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ɗansa, tare da ɗanta Masruh, tana mai kulawa da lamarinsa.
وأرضعت قبله حمزة الذي حمد في نصرة الدين صلاة.
Kuma ta shayar da Sayyidina Hamza kafin shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake godewa lamarinsa a cikin taimakon musulunci.
وكان يبعث إليها من البني بسلة وكسوة هي بها حرية.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikawa da kyauta ta wato hadiya ta kasaita zuwa Halimatu Sa'diya, ne abin alfaharin da ya zama ta dace da shi.
إلى أن أراد هيكلها رائد المنون البريئة وواراه.
Har zuwa lokacin da mutuwa ta zuwa ƙirjin nan nata kuma ta lulluɓe ta.
إلى على دين قومها فئة الجاهلية.
Aka ce ta rasu akan addinin mutanenta, wato zamanin jahiliya.
وقيل أسلمت أثبت الهداف ابن منده وحكاه.
A wata magana kuma aka ce ta musulunta. Imam Ibn Manda ya tabbatar da wannan saɓani, ya kuma hakaitar da shi.
ثم أربعة صلى الله عليه وسلم الفتاة حليمة السعدية.
Bayan nan kuma wato sai Sayyida Halimatu Sa'adiyya ta ci gaba da shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكان قد رد كل القوم سبها لفقرها وأباه.
Wanda lokacin da ya zama dukkanin masu shayarwa sun ƙi ba ta shayarwa saboda talaucinta, sun ƙi su ba ta shayarwa ɗin.
فأصب عيشها بعد المهل قبل العشية.
Sai wato rayuwarta ya zama ta dansasa bayan tsawon fari da kuma wato tsawon rashi. Allah ya dansa mata rayuwa saboda ta karɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ودر ثديها بدر در ألبنه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه.
Tana karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama darrasa da yaha, sai nononta guda biyu suka dinga ɓuɓɓugar da nono, bidurrin darrin, da nono mai yawan zuba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a sannan yana sha da shi da ɗan uwansa a cikin shayarwa, amma shi sai zama ya ɗauki na daman kawai yake sha, ɗan uwansa kuma yake shan na hagu. Tun a sannan a irin wato keɓanci da Allah ya masa, yana wannan halin amma ya san nonon dama, ya san nonon hagu, sannan kuma yana fifita hagu, yana fifita dama akan hagu. Zama shi baya shan nonon hagu sai dai sha na dama, ya bar ɗan uwansa shi kuma ya sha na hagu.
وأصبحت بعد الفقر والخزال غنية.
Ita ta waye gari bayan talauci da rama, ta waye gari kuma tana mawadaciya.
وسمنت الشارف لديها والشياه.
Duk abin da yake na sharifu, sharifu ita ce taguwa mai shekaru, tsohuwar taguwa. Tsohuwar taguwa. Tsohuwar taguwa za a ga ai wato ko da haihuwa ta yi nonon nata bai kamata ya yawa ba, saboda ta haihu da yawa, ta yi shekaru, nonon nata ya ragu, ba zai dinga ba da nono yadda ya kamata ba. To amma ita tata tana tsohuwar, amma sai aka ba da nonon nata ya dinga zuwa da ƙarfi. Washiya da kuma abin da yake na awaki nata duk nonon sai babbuga.
وانجاب عن جانبها كل
Shiyahu jamu shatin.
وانجاب عن جانبها كل ملمة ورزية.
Duk wani abin da yake na musiba da bala'i ya ko gabaran Halimatu Sa'diya.
وطرد السعد برد عشيها إلى حني وواشا.
Waɗanda Sa'adu. Ɗarar da Sa'adu arziki ya dace burda Aisha halhani, bargon nan rayuwar ta kyakkyawa wa sha kuma ya ƙawata shi.
يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر بإنايات الربانية.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tashi a cikin ƙuruciyarsa irin tashin da yaro yake yi a cikin, yana tashi a cikin rana, a cikin wuni guda zai tashin da yaro yake a cikin wata guda. Da kulawa ta Ubangiji.
فقام على قدميه في ثلاث ومشى في خمس فصيح النطق قواه.
Ya miƙe akan diga-diginsa, ya fara tsayewa kan ƙafafunsa yana ɗan kwana 3, ya fara tafiya yana ɗan kwana 5, ƙafafuwansa suka zama sun ƙarfi, zai tafiya inda duk ya ga dama a cikin yana ɗan kwana 5. Yanzu an ga haka ai sai a gudu ai. Dan shekara ɗan kwana 5 kuma yana ruga a guje, ka san da gani akwai magana.
وقويت في 9 من الشهور بفصيح النطق قواه.
Sannan a cikin watanni guda 9 harshen sai ya zama yana furuci da kalma a mafi isa matuƙa cikin fasaha. Zai yi magana da harshen ya fasaha na larabci kuma a gane abin da yake faɗa.
وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرج منه علقة دموية.
Mala'iku guda biyu suka zo suka tsaga ƙirjinsa maɗaukaki, suka fitar da abin da ake na wato wani gudan jini a cikin tsakiyar zuciyarsa wanda ake ce masa hazzul shaitani. Suka wanke shi wato da ruwan zamzam da kankara.
ثم خاضه بخاتم النبوة ختما.
Suka cika shi da imani da hikima. Wannan kwarmin da gudan jini yake, suka fitar da wannan gudan jinin, suka cika gurbin gudan jinin da imani da hikima. Sannan suka sake shafe gun da suka tsaga din, suka kawo tambari na hatin annabci suka buga akan zuciyar tasa.
وزناه فرجع بألف من أمته الخيرية.
Suka auna, suka gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hali bayan sun masa wannan aiki, sai rinjayi manya-manya daga cikin al'ummarsa kimanin mutum 1000.
ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف من حال الشباب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi aka mafi cikar sufofi masu kyau a halin ƙuruciyarsa.
ثم ردته إلى أمه صلى الله عليه وسلم وهي غير صحية.
Sannan Halimatu Sa'adiyya ta mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa mahaifiyarsa, ba tana mai daɗin rai ba.
حذرا من أن يصاب من مصاب حادث تخشى.
Dan tana gudun kada a same shi da wani abin da yake abin ƙi mummuna wanda take tsoronsa, saboda tana ta ganin abubuwan da suke sun wuce tunaninta. Kullum da abin da take gani. Yau ta ga mala'ika, gobe ta ga mala'ika, jibi ta ga rauhani, gata ta ga annabi, haka suka dinga bayyana mata. Suna gaya mata cewa ki sauƙi kula da abin da yake hannunki. To saboda haka take jin tsoron kada fa wani abu ya samu wannan din da yake ba da'irin na sauran yaya ba. Kada wani abu ya same shi muna a hannunta. Ba tana so ba, ta mai da shi gurin iyayensa.
وبدت عليه حليمة في أيام خديجة السيدة المرضية.
Ta zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kwanakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake auren Nana Khadija, shugaba yadda jiya.
وهبها من هبائه الوافر بمحباه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata kyauta da abin kyautar nan tasa wanda yake faffada, ya lulluɓe ta da alkhairi.
وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذته الأريحية.
Ta ma gabato zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ran da aka yi daga Hunainu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga baya, yana daga gefe ya hango ta ga ta ta taho. Sai ya gane ta, sai ya miƙe tsaye, ya cire bargonsa mai albarka ya shimfiɗa mata ta zauna a kansa.
وبسط لها صلى الله عليه وسلم رداءه الشريفة بساد الجره وندى.
Ya shimfiɗe mata bargon alkhairinsa da karamcinsa da baiwarsa sallallahu alaihi wasallama. Ya ba ta bargon na zahiri, sannan ya ba ta kuma kyautar baɗi ta alkhairi da ya mata.
والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية.
Magana mafi inganci shine cewa Sayyida Halimatu Sa'adiyya ta musulunta, ita da mijinta da 'ya'yanta da wasu zuriya duk sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد أدهما في الصحابة جمع من الثقات الرواة.
Kun zama malaman hadisi wato sun ƙirga su daga cikin sahabbai.
يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأصله موجودا.
يا الذي حصصته بمحاسن
سلب الكليم بها وهي مفودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekaru 4, sai mahaifiyarsa ta fito da shi zuwa Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم عادت ووافتها بالأبواء أو بالشعب الحجون وفاه.
Sannan a hanyar dawowa sai mutuwa ta kama ta, abin da ake ce masa Sha'abul Hajun ko kuma Abuwa'u.
وحملته صلى الله عليه وسلم حاضنته أم أيمن الحبشية.
To sai mai renansa ta ci gaba da renansa, ta ce Ummu Ayman al-Habashiya.
التي زوجها صلى الله عليه وسلم بعد من زيد بن الحارثة المولى.
Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure da ita bayan nan ga bararransa shine Sayyidina Zaid dan Harisata.
وأدخلته على عبد المطلب فضمه إليه ورق له على رقية.
Ta shigar da shi zuwa wato Abdul Muttalib, sai ta tarar da manzon Allah alaihi salatu wasalam zuwa gare shi, ita wasa masa mafi girman tausasawa.
وقال إن لابني هذا لشأن عظيم فبخ بخ لمن وقره ولا.
Yake cewa wallahi dan nan nawa akwai sha'ani babba zai tabbata a gare shi. Madalla madalla ga wanda ya girmama shi, madalla madalla ga wanda ya taimake shi.
ولم تشك في سباه جوعا ولا عدة قد نفسه العبية.
A ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗai ba taɓa yin kukan kishirwa wato ko yunwa ba. Yau a ce manzon Allah ya ce ina jin yunwa, ko ya ce ina jin kishirwa, ba taɓa jin wannan rana ba. Ransa al'adiyya mai kin wulaƙanci.
وكثيرا ما غدا فاقتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه.
So da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana waye gari sai ya kurɓi ruwan Zamzam, wannan ruwa sai ya zama shine ya masa maganin yunwa da kishirwa tsawon wuninsa.
يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأصله موجودا.
لا الذي حصصته بمحاسن
سلب الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أني حدثنا جده عبد المطلب مطايا المنية.
Lokacin da aka sun kuyar da abin hawan nan na mutuwa ga kakansa Abdul Muttalibi.
كفله أمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله.
To sai baffansa Abu Ɗalibin ya ci gaba da renansa, wanda ya zama shaƙiƙi ne shi na mahaifinsa Abdullahi.
فقام بكفالته بعزم قوي وإمة وحمية.
To sai ya tsaya da renan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wato ya tsaya da kulawa a cikin goyon bayansa da marin baya gare shi.
وقدمه على النفس والبنين ورباه.
Ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kansa da 'ya'yansa kuma ya rene shi.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود
بأصله موجودا.
طه الذي حصصته
بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل
وسلم وبارك عليه.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 12 سنة رحل به عمه أبو طالب إلى البلاد الشامية.
Ya kamata malamai su dinga buɗe ƙwaƙwalwarsu, musulmi a dinga buɗe fahimta, ana fahimtar lamari. Kamata ya yi wato musulmi ya zama mai sauƙin ganewa. Akwai abubuwan da suke isharori ne a fili, ko mutum bai karatu ba ya kamata ya ce ya fahimce su, amma sai ga wai ana ta taɓurza da wanda yake cewa shi malami ne. Yanzu wannan hadisi na Imam Muslim ya rawace shi, Wani sahabi ya gan shi alaihi salatu wasalam, ya lura ya ga cewa duk Litinin manzon Allah sai azumi, duk Litinin sai ya azumi. To ran nan sai ya ce bara dai ya tambaya, ce ya Rasulullahi, na kula na ga duk Litinin azumi kake, me hikimar haka? Sai ya ce da shi zalika yawmu wulidtu fi, wannan rana ce wadda aka haife ni a cikinta, saboda haka nake banci wannan rana da ibadar azumi, ibada ta musamman, duk Litinin sai ne azumi. To yanzu wannan me kuma wani mai hankali yake jira bayan wannan? Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zama ya ɗauki duk sati yi wata ibada wadda take ta daban wadda baya yi shi a wannan lokacin, aka tambaye shi ce saboda ita ce aka haife ni a ciki, wulidtu fa zalika yawm wulidtu fihi, me ina wilada, ina maulidin, me ake so kuma a ji ga maulidin ya fito. Zalika yawm wulidtu fihi, tace ran da aka haife ni a cikin ta. To ya Annabi sallallahu alaihi zai ɗauki ran haihuwarsa duk sati sai yayi wulidtu, sai yayi maulidin, kuma kana yawa masu maulidin a shekara kuma sai so da kana masa yankari, shi wanda ake abin da shi duk sati ma yake yi, to me ake jira kuma? Sannan bayan haka a nan akwai wata ita ishara da Shehu Ibn al-Hajj mai madhalu yake yi, Ibn al-Hajj wanda ne malai yana cewa da shi dogarin Allah, Ibn al-Hajj yake cewa wannan amsar da manzon Allah ya biyewa sahabansa da ya tambaye shi me yasa kake azumin Litinin, shi da zalika yawm wulidtu fi, ya ce wannan abin da manzon Allah ya faɗa fa, in an lura za a ga cewa akwai ishara da cewa manzon Allah yana girmama ran Litinin, yana girmama ran Litinin, kuma Litinin ta samu wata maziya, ta samu daraja gurin manzon Allah. Abin da yake faɗa kenan. Ce to in ku har Litinin ta samu daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja keɓantacciya, saboda manzon Allah yana wata ibada ta musamman da godiyar Allah akan samar da shi da ya ce a wannan rana. To in ku wannan Litinin ta samu wannan daraja, to ya kamata a ce Rabiul Awwal ma ya samu. Ko? A ina aka yi, a ina Litinin ɗin da aka yi farin ciki a cikin wani wata take? A Rabiul Awwal take. Saboda haka abin da ya sa manzo Allah ya farin ciki da Litinin, shi zai sa ya farin ciki da ranar Rabiul Awwal, musamman da ranar da muke ciki yau, daren haihuwarsa. Eh, to sai ka dinga na abubuwa ga sa a fili, ko mutum bai karatu ya kamata inda ya safi a ce an gane wannan. To me ake so ne? Me ake jira kuma? Eh.
نعم. ولما
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa kansa maulidi a ranar Litinin. Ko? Mu kuma wato a cikin in ka ƙirga sati nawa ne a cikin shekara? Sati 52. Manzo Allah a cikin shekara yana wa kansa maulidi su 52. Mu kuma a cikin shekarar muke samun rana ɗin yin maulidin. Ai abin da ya kamata ma in za ka yi mana insafi, ka ce ya kamata ku ƙara akan abin da manzo ya shi ne kansa 51, 52, ko kuna yi sau ɗaya a shekara. Ai kamata ma kamar nasiha cewa mu ƙara ma, mu ƙara. Abin da ya kamata ke. Baka ce mu daina yi ba. Sai kashin ka yi fari muna yi wallahi.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 12 سنة رحل به عمه أبو طالب إلى البلاد الشامية.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 12, sai baffansa da shi zuwa ƙasar Sham, Abu Talib.
وعرفه صلى الله عليه وسلم راهب بحيرا بما هذا أمي صلى الله عليه وسلم من وصف النبوة وهواه.
Wanda annabi Bahirar Rahibu ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda abin da manzon Allah ya tattarar na sifofin annabci.
وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه.
Yace lalle ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mutumin da ka zo da shi shine shugaban talikai, kuma shine manzon Ubangiji Rabbul Bari, wato mahalicin talikai baki ɗaya.
وقد سجد له الحجر والشجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه.
Eh, shi Bahirar Rahibu ya ce sanda kake tafiya da shi ɗin nan kana wucewa ta gaban wato bishiya da dutse. Gani nake yi duk inda ka zo gaban bishiya sai ga ta faɗi tana gaisuwa gare shi, dutse sai narke yana gaisuwa gare shi. Ni kuma na san mun karanta cikin Attaura cewa dutse da bishiya ba sa gaida kowa in ba annabi ya kuma da lamarinsa zuwa Allah ba.
وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية.
Bahira ya ce mun samu kamannin wannan annabin da muka ganka da shi a cikin tsofin littafai da suka sauka daga sama.
وبين كتفيه خاتم النبوة قد أمه النور وعلى.
Tsakanin kafaɗinsa akwai tambarin annabci wanda haske yake gama shi yake ina kuma lulluɓe shi.
وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل الدين اليهودية.
Ya umarci bafansa ya ce mai da shi zuwa Makka don tsoro a bisa samu abota addinin Yahudanci, don ya tabbatar in Yahudawa sun gan shi ba za su iyale shi ba. Yi masa nasiha ya ce gara koma da shi Makka, kar ka je da shi Sham, tana cike da Yahudawa, suna ganin sa kashe shi za su.
فرجع به صلى الله عليه وسلم ولم يجعل من الشام المقدس البصرى.
Sai ya karɓi wannan nasiha ya koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Makka, bai tsallaka zuwa ƙasar Sham ta wato ta Basra ba.
يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا طه الذي أسسته بمحاسن سلب الكليم بها وحي
بمحاسن اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة الخديجة الفتية.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ɗan shekara 25, a nan ne ya tafiya zuwa Basara a cikin cinikayya tana na Hadija mai tsoron Ubangiji.
ومعه غلامها ميسرة يخدمه وصلى الله عليه وسلم يقوم بمعنى.
A tare da shi akwai hadiminta, ana wato hadiminta ana ce masa Mai Saratu, ina tsayawa da dukkanin abin da manzon Allah yake so. Ta ce je ya bi shi ya zama mai hidima gare shi.
ونزل صلى الله عليه وسلم تحت شجرة لدى صومعة نسطورا راهب نصرانية.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka ƙarshen wata bishiya wato ta wadda Nasdura Arrahibu Banasari yake ibada a cikinta.
فعرفه صلى الله عليه وسلم إذ مال إليه ذل الوارف وآواه.
Sai shi wato wannan bawan Allah Nasdura sai ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gefe ga inuwa can ta bishiya ko ta wannan hasuma da yake ciki, sai ya ga inuwa ta bar inda take ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية.
Sai ce wallahi babu wanda ya zauna kusa da wannan bishiya, wannan bishiya sai annabi ma'abocin sifofi tsarkakakku.
ورسول قد حصه الله تعالى بفضائل وهوى.
Kuma manzo wanda Allah yake bance shi da fifice fifice ya kuma bashi su.
ثم قال ميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية.
Sannan ya tambayi sayyidina Mai Saratu ya ce kai kake tare da shi yau da kullum, kaga wani ɗan zanen jahir a cikin ƙwayar idansa? Dan ina so ya tabbatar da wannan alamar da sun karanta cikin Attaura, sun san cewa akwai ta a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه وتعاها.
Mai Sara ya ce ai lalle akwai wani zanen jahir a cikin ƙwayar idansa. Na tabbatar da wannan abin da nake faɗa nan, wannan shine annabin Ubangiji da nake faɗa.
وقال ميسرة لا تفارقه كن معه بسلك عزم وحسن قوية.
Sai ya nasiha ga sayyidina Mai Saratu ya ce masa kar ka yadda karɓa da shi, ka zauna da shi da gaskiya da wajen aniya.
فإنه مما أكرمه الله تعالى بالنبوة والشباب.
Wallahi wannan yana cikin waɗanda Allah ya girmama su da annabci kuma ya zaɓe shi da shi.
وسلم إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وبين النسوة في العليا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo zuwa Makka. Aka dace da lokacin da yake shigowa Makkan nan, Nana Hadiza tana kan sauran benanta da ita da wasu 'yan mata 'yan fadata. To sai ta hango ga manzon Allah nan ya shigo zuwa Makka yana mai dawowa zuwa gare ta.
وما كان على رأسه الشريف صلى الله عليه وسلم من وضع الشمس قد أضل الله.
A sannan Allah ya mata ciki tun ma wato risalar ba ta sauka ba.
Nana Khadija Allah ya mata kashfin tana iya ganin mala'iku. Ta ga mala'iku guda biyu su ne manzon Allah inuwa daga zafin rana.
فأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وعوده إليه من الوصية.
Shi ne wato Bahaushe yake cewa taran gini taran zane. Kun ga tun ma risala ba ta sauka ba, Allah ya mata baiwa da ta ga mala'ika ƙarara idan kanta. Wanda a cikin wato manya-manyan waliyai ma manyan ban Allah ba kowa yake samun irin wannan baiwar ba. A ce mutum ya ga mala'ika ko ya zauna lafiya kalau, ba wani ciwon kai, ba wani rudewa, ba wani abu. To tun risala ba ta sauka tana ganin mala'iku. Darajar ta kai. Shi yasa za ka ga wadda dai zama manzon Allah sallama yana zaune kawai sai Jibrilu ya ce masa assalamu alayka ya rasulullah. Ce maraba Jibrilu, ya ko me aka kawo mana? Manzon Allah ya shirya ya karɓi wahayi, sai ce ai ba da wahayi na zo ba. To me ya kawo ka? Ce ai zuwa ne Allah ne ya aiko ni ce in gaya maka ce yana gaida Hadijatu.
Haka.
Sako na kenan. Ya ce in gaya maka ka ce yana gaida Hadijatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya ba mu albarkacin ta.
Amin.
وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه إليه من الوصية.
Inda duk aka ga wani sharifi ita ce kakarsa. Eh. Din daga wani sharifi wanda mai yake da nasaba ta jini a sallama, to jikan sayyidatina Khadija ne, ita ce asalinsa. Eh. Darajarta ta kai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk sanda wahayi zai zo masa wato sai yana cikin tsarki. Amma wato wahayi kan zo masa yana tare da Nana Hadija, ina tare da ita ma wahayi zo masa yake.
La ilaha illallah.
Na.
وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب أودعه إليه من الوصية.
Yauwa, sai kuma wato ya gaya mata irin abin da wannan wato Bahira ya masa nasiha da shi, ya masa nasiha da shi, irin martabarsa da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وضاعف الله تعالى في ربح تلك التجارة ونما.
Kuma Allah ya ninninka a cikin riba wannan ciniki, kuma Allah ya ƙara daɗa albarka wannan cinikin.
فبان لخديجة بما رأت وما سمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية.
To sai ya bayyana ga Nana Hadija saboda abin da ta gani da idanta na mala'iku su ne masa inuwa, da abin da kuma ta ji mai sarauta ya gaya mata na abin da Bahira da Suwa ya bashi labarin abin da yake a kansa, ta gano ta tabbatar da cewa
أنه رسول الله تعالى إلى البرية.
Cewa shine manzon Allah zuwa talikai baki ɗaya.
الذي حسه الله تعالى بقربه واصطفاه.
Kuma shine wanda Allah yake bance shi da kusancinsa ya kuma zaɓe shi da shi.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان
الوجود بأسره موجودا
آه الذي خصصته
محاسن سلب الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. هذا صلى الله عليه وسلم على نفسها الزكية.
To sai ta ga babu abin da ya rage mata illa ta nemi alkhairin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ta yi hidibarsa zuwa kan ta nemi ya aure ta dan ta sheƙa daga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan baiwa da Allah ya masa.
نعم. لتشم من الإيمان به صلى الله عليه وسلم طيب.
Dan ta sheƙi ƙanshin nan na hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama in ta nemi auren nasa.
فأخبر صلى الله عليه وسلم أمامه بما دعته إليه هذه البرة النقية.
To sai wato Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya bafanninsa fa Nana Khadija ga abin da ta gaya masa. Ta so a ce ya zama miji gare ta.
فرغبوا لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم هواه.
To sai bafannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi kwaɗayi zuwa a tabbatar da wannan aure.
Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, saboda irin abin da Nana Khadija ta kunsa na daga wato addini da Allah ya bata, da kyau, da yawan dukiya, da girman nasabar uwa, da girman nasabar uba, wanda kowanne a cikin mutane yana so a ce ya haɗa jini da mai waɗannan abubuwa.
وهدب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله تعالى بمحامده السنية.
Abu Ɗalibin da aka zo bikin wannan ɗaurin aure, a nan ne sai na Abu Ɗalibin ya yi kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yabo ga Allah maɗaukin sarki da kyautayi masu yawa da Allah ya ba wannan ɗanasa sallallahu alaihi wasallam.
فقال هو والله له نبأ من بعد يحمد فيه مسرا.
Ya ce wallahi wannan ɗanawa akwai babban labari a ƙarshe wanda zai bayyana a gare shi, wanda kowa sai ya gode wa matafiyarsa.
فزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وقيل أمها وقيل أخوها لسابق سعادتها الأزلية.
To sai wato mahaifin na Khadija, aka ce kuma baffanta, aka ce kuma ɗan uwanta, to sai ya aure wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita, saboda marigayen nan na arzikinta da take da shi a tun fil azal.
وولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه.
Ta haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan iyayensa, sai dai wanda ake kiransa da Khalilullahi Ibrahim, shi kadai ne dan na Mariyatul Qibtiyya.
يا رب صل على الذي لولاه
لولاهما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي حسسته بمحاسن
طه الذي حسسته بمحاسن سلب لك لي بها. اللهم صل وسلم وبارك
وبارك عليه.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانسدائها من سيول الأرض هي.
Kuma shin maganar walidin nan ma da muke yi, eh, maganar walidin nan muke yi, ai ya kamata mu yi kan mu tambaya. Shin maulidin ma mu yi matsayin alqur'ani? Shin alqur'ani yana yaba ranar haihuwar annabawa ko kawai? Mu koma tushen ma mu ɗauko wannan magana. Me matsayin alqur'ani akan maulidin annabawa? Ina daga cikin abin da ya zo da shi sarahatan akan sayin na Isa alayhi salatu wasalam, yake cewa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yace Allah ya yi gaisuwa gare shi, yana alfahari da abubuwa guda uku da Allah ya masa. Allah ya gaishe shi, ya martaba shi, ya darajanta shi yawma wulidtu, a ran da aka haife shi, sai ce da kuma wa yawma amutu, ran da zai mutu, sannan kuma ran da zai tashi ba su hayya. Menene ma'anar yawma wulidtu? Wulidtu me wuladan nan, me maulidin ne? Ba hararin maulidin ba. Yawma wulidtu, ran da aka haife ni, ran da aka haife ni Allah ya gaishe ni. Shi kuma annabi ya ce wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Shi ma annabi ya ce Allah ya gaishe shi, yi masa wato maulidi, yi masa jinjina a ran da aka haife shi. Wannan ba maulidin ba ne? Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya gaida annabi Yahaya, ya gaida annabi Isa a ran da aka haife su, ranar miladu su, sannan ya kasa gaida manzon Allah. Waye shugaban su? Kuma ake jira bayan wannan kuma? Yawma wulidtu, ga wiladin nan, yawma wulidtu, miladi, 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 maulidi, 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 shine dai. Alqur'ani shi fara buɗe mana maulidin annabawa, shi fara yi. Wanda yake da gyara akan maulidin annabawa to ya gyara alqur'ani tukuna, sannan ya zo gyara manzon Allah da yake zalika yawma wulidtu fi. Na'am. Amin.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصدائها من سيول الأرض هي.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shekara 35, to sai ya zama Quraysh suka jaddada ginin Ka'aba. Saboda ta tsatsage saboda ruwan igiyar ruwa da ke zuwa a cikin kwarran Makka suke biyuwa ta cikin Ka'aba din.
وتنازعوا في رفع الحجر الأسود، فكل أراد رفعه ورجاه.
Suke jayayya akan wa zai ɗauko Alhajarul Aswadu ya sa shi inda yake. Kowanne daga cikin ƙabilu yana jayayya akan cewa shi ne ya fi cancantar ya ɗauko shi ya saka shi a gurinsa.
وعظم القيل والقال وتخالفوا على القتال وقوة الأصبية.
Cece ku ce yawaita, suka fara ƙoƙarin haɗa alƙawarin taimako akan yaƙi da marin baya da ƙabilanci, za a yi yaƙi akan waye zai ɗauko Hajarul Aswadu ya sa shi inda yake.
ثم تداعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وعناه.
To ƙarshe kuma suka kira wajen su kan abin da yake na adalci tsakaninsu, suka miƙa lamari ya zuwa mu abocin hankali da tunani daga cikin su, suka ce mu wakkala mutum ɗaya wanda zai ba mu hukunci akan wannan lamarin, abin da zai hukunta kuma mu karɓa.
فحكم بتحكيم أول داخل من باب السنة الشيبية.
To shi wannan da suka wakilta mutum ɗayan nan sai ce to shari'a ta hukunci na shine mu yadda ga ƙofar Banu Shaibata nan, wannan ƙofa mun ce ita ce take kallon ƙofar gidan da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ƙofa ta Banu Shaibata, duk wanda ya hudo ya zama shine farkon da ya bullo daga wannan ƙofar yanzu, mai dan mu bashi ya ɗauki wannan dutse wato ya saka shi inda ake so a saka. Kun yadda? Suka ce duk mun yadda.
فكان صلى الله عليه وسلم أول داخل فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبله ونرضاه.
Ana yin ana cikin haka an yi shiru a ga waye zai bullo, sai ga manzon Allah ya bullo, shine farkon wanda ya hudo daga wannan ƙofa. Suka ce aiko shikenan, dama wannan shine al'aminu, dukkaninmu mun yadda da hukuncinsa, mun amince da hukuncinsa.
فأخبروه صلى الله عليه وسلم بأنهم رضوه أن يكون صاحب الحكم في هذا المهم وولياه.
Suka ce mato ai jayayya muke akan wanda zai saka wannan dutse, abu ya kai ga ana fara shirin kulla yaƙi. Muka ce to mun yadda, mun alƙawarin cewa duk wanda ya zama shine farkon wanda ya huɗu a wannan ƙofa ya zo ya ɗauki wannan abin ya zama shi zai wakilce mu. Kaji abin da ya gudana.
ووضع صلى الله عليه وسلم الحجر في ثوبه، ثم أمر صلى الله عليه وسلم القبائل ترفعه إلى جميعا إلى مرتقاه.
To lokacin da suka mai masa da hukunci, suka ce sun yarda da abin da ya yi sun karɓa. Sai ya ce to sai kuma ya kawo musu wata hikima wanda kuma sai ya sake tara su a cikin wannan darajar da ya baki ɗaya. A kawo kyalle, aka kawo katon kyalle, ya ce a shimfiɗa, aka shimfiɗa shi. Ya ɗauko dutse ya sa a kan kyalle, ce to duk ku zo mu kama baki ɗaya. Ba wanda ya zo a cikin tunaninsa za a samu wannan dabara da zai zama abin da suke so su yi a kansa, gashi kuma a ruwan sanyi manzon Allah ya ba su wannan dama. To suka ɗauko gaba ɗaya, suka matsa da shi zuwa inda ake so.
فرفعوه إلى مقره من ركن هاتيك البنية.
Suka ɗago shi zuwa matabbatarsa daga rukunin wannan gini na Ka'aba.
ووضعه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضعه الآن وبناه.
To kuma da aka zo wanda za a makala shi, sun ɗauka dai gaba ɗaya sun je sun kai. Da aka zo kuma wanda za a ajiye shi, sai shugaba alaihi salatu wasallam sai da hannunsa ya ɗauko sai ya makala shi inda ake ganin sa a yanzu. Saboda haka duk wanda ya je ga Hajarul Aswad inda kake ganin sa a Ka'aban nan, wannan gurin manzon Allah ne ya sa shi a wannan gurin. Tun da wancan lokacin har yanzu shi ya ajiye shi a wannan gurin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, gangamin taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan na daren haihuwa da aka saurara daga bakin Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, wanda yake shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya, wanda aka gabatar a birnin Kano a fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. An ji yacca shehin malami ya kwararo karatuttuka game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Karatu ya ƙayatar sosai kuma karatu ya fita. Wannan maulidi ya ɗau sabon salo sosai, ba wanda maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ci gaba da samun ɗaukaka a wajen al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara Ƙara mana soyayyar ma'aiki Annabi alaihi salatu wassalam, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.